Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun sha ruwa lafiya. A taƙaice wannan kamar ci gaba ne akan technical analysis da muka fara, ma'ana yanda ake yi a gane, a yi hasashe akan yiwuwar tashi ko kuma karyewar farashin coin ta hanyar yin amfani da candlestick. A bidiyon mu da ya gabata mun yi bayani akan waɗansu daga cikin ire-ire na candlestick wanda muka yi bayani akan guda biyu, su ne doji da kuma marubozu, wanda a taƙaice muka ce shi marubozu candlestick ne wanda yake ba shi da upper da lower shadow, amma da akwai kuma ‘yan mitsi-mitsi, wanda kuma ganinsa yana nuna cewar akwai yiwuwar ci gaba ko kuma tashi na farashin coin. Wanda kuma doji shine kamar wanda yake a hoton nan, wanda shi da open price da close price kusan a guri ɗaya suke, wanda yana indicating ɗin, yana nuna cewar babu wani decision na kai tsaye a ce farashin coin zai ɗaga ko kuma zai ƙasa, kusan dai zai iya zamantowa a guri guda ɗaya. Wanda waɗansu kuma suka nuna cewar a'a, ai ma zai iya yin ƙasa a wannan lokacin, sakamakon idan an ga coin mostly ba a fiye wannan ɗinsa dumping ɗinsu waɗansu suke yi su je su sayi wani wanda zai ci gaba, shi yasa wani lokacin yakan yi ƙasa. To generally rabar coin sun rabu, wannan candlestick sun rabu gida-gida. Akwai waɗanda ake ce musu bullish reversal pattern, group ne mai zaman kansa. Ma'ana bullish reversal pattern, idan an ce bullish a harkar trading na cryptocurrency ko kuma candlestick, shine ɗagawa ta farashin coin. Idan kuma an ce bearish, ma'ana yin ƙasa, ƙasa da farashin coin zai yi. To wannan bullish reversal pattern yanzu za mu fara yin magana a kai. Bullish reversal pattern ma'ana pattern na candlestick wanda yake nuna cewar wannan yanda farashin coin ɗin yake zai ɗaga, zai juya ya ci gaba da tafiya yanda ya kamata, ma'ana farashinsa dai zai zamanto ya yi appreciating. Ire-irensu na farko akwai wannan, akwai hammer, sai inverted hammer, sai three white soldier, sai kuma bullish harami. Duka waɗannan suna daga cikin bullish reversal pattern, wanda ganin ɗaya daga cikin wannan yana nuna yiwuwar ɗagawar farashin token. To yanzu za mu ɗauki hammer ɗin kamar inda take a nan gurin. Idan muka duba nan gurin wannan hoton, za mu ga cewar wannan ta yi kama da guduma, kamar yadda wannan ma ta yi kama da guduma, shi yasa aka ce musu hammer. Ma'ana body wannan akwai, yana da body ne, sannan kuma yana da lower wick ko kuma lower shadow, wanda kuma at least lower shadow ɗin tsayinsa aƙalla ya yi ninki biyu na body ɗin. Wannan shine body, gashi nan kuma shine upper lower shadow, gashi wannan shine. To wannan hammer shine candlestick wanda yake da body da kuma lower wick kaɗai, wanda lower wick ɗin ko kuma lower wick, ko kuma idan ma akwai upper ɗin ya kasance ɗan ƙarami, kamar yadda suka rubuta a sama, small or no upper shadow, ba upper shadow ko kuma idan da akwai kaɗan ne. Idan mun duba za mu ga ga open price, ma'ana a wannan lokacin da kai setting na candlestick ɗinka na ya rinƙa appearing, misali bayan kwana ɗaya ɗai, a farashi nawa wannan farashin coin ɗin ya fara. Misali, let's say ya wannan ya fara a ₦2, misali ya fara a ₦2. To da ya fara a ₦2 sai ya ta yin ƙasa, ya ta yin ƙasa, ya ta yin ƙasa, sai da ya dawo 0.5, shi ne mafi ƙasa da i. Sannan kuma sai ya ɗaga, ya ɗaga, ya ɗaga, ya ɗaga, ya ɗaga, ya ɗaga, sai ya closing, sai ya rufe a ₦3. Wannan shi ne ga opening ɗinsa, ga inda ya rufe a wannan lokacin da kake yin magana, ga inda ya tsaya, sannan kuma ga mafi ƙasa da i a throughout wannan period ɗin da candle ɗin ya yi wannan, ya yi appearing. To wannan shi ne. To ganin wannan ko Ko ja ka gani ko kore ka gani, dukkaninsu yana indicating ɗin cewar akwai yiwuwar farashin wannan coin ɗin ya kasance ya ɗaga ya yi sama. To, sai na biyu shine ake ce mar inverted hammer, ma'ana kamar guduma ce amma wacce take juyayyiya kamar yadda yake a nan gurin. Gashi shi kuma yana da upper shadow wanda shi ma aƙalla ya ninka wannan body ɗin sau biyu ko sama da haka. Sannan kuma yana da little or no lower upper wannan lower shadow, wanda ba shi da lower shadow. Idan ma kuma da akwai, yana da shi ne wanda yake kaɗan. To shi ma dai kusan tafiyarsu ɗaya, yana nuna cewar akwai yiwuwar farashin wannan token ɗin zai iya yin sama, duk da cewar ba wannan ba ne, ba lallai ne haka ba. To ina tunanin saboda kada wannan bidiyon ya ɗan yi tsayi, za mu ɗan bar shi haka har zuwa lokacin da za mu yi abun nan. Insha Allahu a bidiyo na gaba za mu yi cikakken bayani akan su gaba ɗaya, sai ko da a ce bidiyon zai yi tsayi.